Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da sauraro.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, gashi Allah ya dawo da mu juku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya lokacin da annabi, afuwan, kakan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yanka a mahaifin shi, sai kuma aka samu aka ‘yanto shi da raƙuma guda 100.
Malam Zaharuddin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, amin.
Ko za ka iya tunawa da wani abu a can baya, akwai labarin yanka wani?
An yi na annabi Ismail.
Allahu akbar. To da wannan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi zabihaini. Eh, ni ne dan wayannan guda biyun da aka so a yanka su.
Allahu akbar.
Allahu akbar kenan, da kakan shi annabi Ismail da mahaifin shi annabi Abdullah. To kaga alhamdulillahi da Allah ya kuɓutar da rayuwar wayannan bayan Allah guda biyu. Sanadiyan haka muka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan abu da ya faru, a kai ka san Abdul Muttalib dole ya ji daɗi.
Tabbas.
Eh, dole ya ji daɗi. Kuma wannan yana nuna maka karamci irin na mutanen da ko na Larabawa, ya gwammace ba da raƙuma 100 a bisa rayuwar ɗan adam. To ya bada. Wannan shine ya zama diyyar rai kamar yadda ka yi bayani, kuma da musulunci ya zo ya tabbatar da haka ɗin.
Haka.
Eh, to saboda haka jin daɗin faruwan haka sai ga ato ya kamata ya yi wa Abdullahi wani abu.
Haka.
Sai ga to ya kamata ya kasance a Abdullah ya yi aure. Da ya tashi, to kaga iyayen da suna taimakon ɗa wajen samun mata ta gari.
Ta gari ƙwarai.
Da ya tashi sai ya nemo macen da tafi kowace mace nasaba.
Nasaba mai kyau, tsaftataccen nasaba.
Tsaftataccen nasaba, sannan kuma watan kyakkyawa mai kyawun hali.
Na'am.
Kamammiya, matashiya, son kowa, ƙin wanda ya rasa.
In ji Bahaushe.
Eh, in ji Bahaushe. An gane ganin? To sai ya ga Aminatu bintu Wahabi. Babanta shugaba ne na ƙabilan Zuhar. Yana daga cikin manyan ƙabilu daga cikin Ƙuraishawa. Kamar da ka sani, Ƙuraishawa sun kasu gida-gida, kashi-kashi. To saboda haka a gidansu ko ɓangaren su, babanta shine shugaban wannan Shine jagora gabaki ɗaya.
Jagora.
To sai ya aura wa Abdullah watan Aminatu bintu Wahab. Allah ya ƙaddara aka yi aure, suka zauna tare, aka tare. Bayan wani lokaci Allah ta'ala ya nufe ta ta ɗauki juna biyu. To bayan ɗaura auren ba da daɗewa ba, bayan wani lokaci sai mahaifin shi Abdulmuttalib sai aiki Abdullah cewa ya je garin Madina ya samo masu dabino na irin garin Madina. Saboda garin Madina dabinon sa ya fi na garin yawa a kan dabino.
Maganan dabino.
Eh, su wasu kuma suna cewa a'a, kasuwancin shi ne ya ɗauke shi ya kai shi zai tafi Sham kasuwanci. To ƙaddarawan Allah, yana hanyar shi rashin lafiya ya kama shi, sai ya rasu a hanyan tafiya. Watan ya rasu a wani waje da ake kira Al'abuwa ko? To a nan ne Allah ta'ala ya ma watan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Wannan ya faru ne wata 6 kafin haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman tarihi suna cewa bayan haihuwan shi ne da wata kaza, amma dai magana mafi inganci shine hakan ya faru ne kafin haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da aka tashi haihuwan shi, an haife shi ne a matsayin maraya. Kuma mahaifin shi bai bar shi wani dukiya mai yawa ba, illa ya bar mashi raƙuma guda biyar da waƴansu 'yan tumakai, sai kuma wata baiwa Ummu Aiman wanda ake kira da Baraka ko? Eh, ita ce iya abin da ya ban ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kin. To ana haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aminatu tana haihuwan shi sai ta aika a gaya wa kakansa. Watan Abdul Muttalib. Kakan yana jin labarin haihuwan jikansa. Kaga akwai soyayya dama tsakanin shi ko da mahaifin.
To transfer za.
So kuma an ce wani zubin ma wai kamar jika ya faɗa ko? Eh, wajen kakanni.
Ƙwarai da gaske.
Za ka ga soyayyan da suke wa jika, ɗa ma bai ba samun wannan gatan. To kakan shi cikin murna da farin ciki da godiya ga Allah ya taho yana mai Jin daɗin wannan jika da ya samu, da ya tashi sai ya sa mashi sunan da Larabawa ba su saba da shi ba. Waɗansu sukan sa suna, amma Larabawa dai ba su saba da sunan ba. Don mutanen garin Madina, za ga a garin Madina da yake akwai Yahudawa a wajen, sukan sa irin sunan. Amma a yankin Makka ba a san irin wannan suna ba. Wani suna ne ya sa mashi? Muhammad.
Wato kasancewar ya ɗan zauna shi a Madina. Shi Aka haifa.
Shi Abdul Muttalib. Ya san irin wasu abubuwa. Don kaga ai Yahudawa suna da littafi. Kuma a cikin littafinsu an gaya masu za a zo da wani manzo Ismuhu Ahmad.
Ahmad.
To saboda haka da Yahudawa suka zo suka zauna a garin Madina, tsammaninsu shine da wannan annabin a aiko shi daga cikinsu. Sai kuma suna yawaita sa irin wannan sunan mai kyau. Don a samu irin ko annabin ya zo daga cikinsu. To kuma Allahu a'lamu
haisu yaj'alu risalatahu.
An gane ku? To saboda haka sai sa mashi suna Muhammad. Allahu Akbar. Wannan suna menene ma ma'anar shi, Malam?
Muhammad, wanda shayabo.
Shayabo. Allahu Akbar. Kuma haka ne.
Yanzu da muke magana, Allah kaɗai ya san inda wuraren da kaɗai ake cewa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sallallahu
Ko ina ana yabon shi sallallahu alaihi wasallam.
Ina tunanin hatta masu kallo da saurare a daidai wannan gaban yanzu suna salati ga
Suna salati ga Annabi sallallahu Allahu Akbar.
alaihi wasallam. Allah kaɗai san Gaskiya yana shan yabo.
Shan yabo.
Alhamdulillah. To kaga kenan wannan shi ke nuna maka suna lamiri ne. In aka tashi ba yaro suna, sai a nemo sunan kirki, suna mai ma'ana mai kyau a ba yaro. Dan sunan da aka ba shi yana bin.
Yana bin shi.
To saboda haka aka sa mashi suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo a cikin waɗansu riwaya cewa mahaifiyan shi ta ce da ta haife shi wani haske ya fito daga gare ta wanda ya haskaka watan yankin Sham da sauransu. Duk da malaman diddiki da isnadi suna raunana irin waɗannan abubuwan. Wasu kuma suka ce abin da ya zo shine mafarki ne ta yi, a mafarki ta yi ta ga wannan. To kaga wannan shine wanda aka fi ganin cewa ya fi zama daidai fiye da na zahiri ta gani ne a ido, yawwa, ido farke.
ta gani
Sannan kuma wasu daga cikin riwaya suka nuna cewa wai da aka tashi haihuwan shi, haife shi ne da kaciya. Wannan shi ma gaskiya ba ba haka ba ne, saboda a ranar 7 da haihuwan shi ne aka yi mai kaciya.
hakan
Kamar yadda shi ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duka 'ya'yan shi maza da ya haifa haka yake musu, ranar 7 ga haihuwa ake masa kaciya. Kenan kaga abin da ya fi dacewa yaro namiji a yi mai kaciya a ranar 7, ba wai sai ya girma ba, ko shekara 7 kaman, duk da dai wannan shine abin da ke a Malikiya ko? Amma dai koyi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin da ya fi dacewa. So, bayan haihuwan shi, Laraba suna da wani al'ada. Daga cikin al'adansu a wancan lokacin shine in aka haifi ɗa, akan so mutanen ƙauye su shayar da shi. Hakan yana da amfani ta fuskoki da dama. Na farko, in akwai wani cuta da ke yawo a cikin birane, to za ka ga mutanen ƙauye suna da kariya daga irin wannan abubuwa.
birane,
Sannan abu na biyu, yare, an fi kiyaye mutuncin yare da harshe da kyau a ƙauye fiye da cikin birni.
Saboda birni abu ai kamar yadda muke ne a biranenmu. Hausar tamu za ka ji ka, na san masu kallo da sauran dariya da suka fi mu iya Hausa za su ji kurakurai da muke yi a Hausa. Dai haƙuri. Kasancewar muna cikin birane ne, shi yasa Hausan namu ta gurɓace. Sai haƙuri. Sai haka yana daga cikin manfa'a kenan.
Na tasowa a karkara a wancan lokacin.
Na'am. Kuma ai har yanzu.
Har yanzu ma haka ne. Saboda za ga akwai tsafta na yaren mutanen karkara sama da mutanen da ke birni. Har ila yau akwai jarunta. Saboda yaro za ga ƙauye cikin dare zai iya keta daji ya je wani gari a aike shi, ya je wani maƙwabtaka ko wani abu. Ko ba tare da wani yayi ko wani abu ba.
Fargaba haka.
Za a fita farauta, za a fita a yi noma, za a fita, za ga yaro ya taso a matsayin jarumi, sadauki. In yaƙi ne haka za a je a yi yaƙi ba tare da Wani fargaba ko wani abu makamantan haka ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke samu na amfani na shayar da yaro a ƙauye. To cikin masu wannan abun akwai wanda sana'ansu ne kenan.
To malam, ai lokaci ya ja.
To.
Saboda haka mu ma daga cikin wuraren da za mu tsaya shine nan.
Gaskiya ne.
Sai masu kallo da saurare a yi haƙuri saboda lokaci ya ɗan ja.
Na'am.
Idan Allah ya dawo da mu, sai mu ci gaba daga inda malam ya ɗauko cewa akwai masu wanda su sana'ar su kenan irin hakan.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Jazakumullah.
Masu kallo da saurare, sai in Allah ya sake haɗa mu, da wannan nake ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullah.
ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال.